A cikin wani gari a shekarun baya da suka wuce, an yi wani ɗan matashi mai tuƙin babur mai suna Aliyu. Aliyu ya kasance mara mutunci ne ko kaɗan, ba yi da mutunci, a saboda shi bai raga ma kowa ba ma, yara, manya, har ma da tsofaffi. Asalin shi ya zo daga wani gari ne domin neman kuɗi. Wata rana bayan Aliyu ya hau mashin ɗin tashi a domin ya tafi sana'ar tashi, sai wani mutumi ya tare shi sannan ya ce, "Mai mashin, don Allah ina so ka kai ni nan Kamfa ne, daidai wajen wannan lambun, ka dai sani ko?" Sai Aliyu ya ce, "Eh to, ban sani ba, amma kai tsakaninka da Allah nawa ake kai ka?" Sai mutumin ya ce, "To maganar gaskiya dai abin da ake kai ni ₦800 ne, amma kaga saboda kar ka ga kamar na cuce ka, zan baka ₦1,000." Sai Aliyu ya ce, "To shi kenan, hau mu je." Bayan mutumin ya hau kan mashin ɗin, sai Aliyu ya tambaye shi, "Ta ina za mu bi?" Sai mutumin ya nuna mai hanyar, sannan Aliyu shi kuma ya juya kan mashin ɗinsa, sannan suka fara tafiya. Wannan mutumin yana nuna mai hanyar. Sun fara ɗan tafiya babu daɗewa, sai Aliyu ya ce, "Wai har yanzu ba a kawo wajen ba ne?" Sai mutumin ya ce, "Haba mai gida, yanzu yanzu fa muka fara tafiya, har ka fara ƙorafin wai ba a kawo ba, to ko da rabin ma tafiyar ba mu yi ba." Sai Aliyu ya yi tsaki sannan suka ci gaba da tafiya. Suna ɗan ƙara yin gaba sai Aliyu ya ga gidan mai. Take Aliyu ya karya kan mashin ɗin nashi sannan ya shiga gidan man. Sai Aliyu ya ce wa mutumin nan ya kawo kuɗin nashi za su ƙara mai. Take kuwa mutumin nan ya ciro kuɗin nashi sannan ya bai wa Aliyun. Bayan an zuba musu man sun ci gaba da tafiya, can ma kawai sai ya kashe mashin ɗin tashi tare da zare ki sannan ya ce, "Gaskiya malam ni na gaji, a ce tafiya tuntuni ta ƙi ta ƙare, sai dai ka sauka a nan gaskiya ka nemi wani." Sai mutumin ya ce, "A'a mai gida, yaya za ka yi min haka? Bayan har mun riga mun yi ciniki da kai, ka tuna fa har ₦200 na ƙara maka akan abin da ya kamata in baka, amma kuma yanzu sai ka ce min in nemi wani bayan baka kai ni inda za ni ba? Ai wannan abu ne ma wanda ba zai taɓa yiwuwa ba." Suna cikin yin wannan jayayyar sai ga wani mai mashin ɗin ya zo wucewa. Sai wannan mutumin da Aliyu ya ɗauko shi a mashin ɗin tashi ya ce, "Going, going," ya tsayar da shi yana ɗan ɗaga mawa wancan mai mashin ɗin hannu alamar ya tsaya. Bayan mai mashin ɗin ya tsaya sai mutumin ya ce mawa ɗan acaɓa, "Dan Allah malam, nawa ne ake ɗauko mutum daga layin ganye zuwa Kamfa?" Sai mutumin ya ce, "Eh gaskiya muna ɗauka 700 har ma 500 haka muna ɗauka." Shi kuma Aliyu yana gefe yana jin su, ya haɗe fuska da fushi. Sai mutumin ya ce mawa Aliyu, "To ka ji ko? Ni fa har ₦1,000 na baka, a saboda ka ce min baka san wajen ba, kuma ni nan da ka gani na tsani in cuci mutum, na tsani in ci mawa mutum haƙƙinsa ko kuma ya ga kamar na cuce shi, amma kuma ka zo kana ce min kaza kaza." Sai Aliyu ya ce, "Kai, ni fa ko me za ku ce wallahi ba zan ƙara motsawa daga nan ba tare da kai." Kafin mutumin ya ƙara yin magana har ma Aliyu ya buga mashin ɗin tashi ya wuce ya buɗe su da ƙura. Sai mutumin ya ce cikin fushi, "In Allah ya yarda sai ka haɗu da daidai kai." Cikin tausayawa wancan ɗayan ya ce, "Mai gida, ka hau mu je in ƙarasar da kai." Sai mutumin ya ce, "Wallahi ko sisi ba ni da shi, gaba ɗaya abin da nake da shi kenan na ɗauka na ba mawa wancan a domin kawai ya kai ni inda nake so ba tare da raina ya ɓaci ba. Amma da yake shi ba ɗan arziki ba ne, yanzu ka duba abin da ya mun." Sai mai mashin ɗin ya ce, "Babu komai ai, babu komai ai, duk yi wa kai ne, ka hau kawai mu je in ƙarasar da kai, ka hau in kai ka." Haka nan mutumin ya hau mashin ɗin wannan ɗayan sannan ya je ya ƙarasar da shi inda za shi. A ɓangaren Aliyu kuwa, ko da ya yi wa wancan mutumin rashin mutunci sannan ya buga mashin ɗin tashi ya wuce, yana cikin tafiya a hanyar shi ta komawa sai wani tsoho ya tare shi tare da cewa, "Yaro, don Allah ina so ka kai ni nan layin 'yan ganye ne." Sai Aliyu ya yanka mai kuɗi mai yawa, a saboda ga dukkan alamu sun nuna cewar wannan tsohon kamar baƙo ne a wannan garin, ba wai ɗan gari ba ne. Haka tsohon nan ya hau mashin ɗin nan akan zai biya wannan kuɗaɗen da Aliyu ya yanka mai. Aliyu ya ta jan mashin ɗin nan a guje, gashi kuma hanyar ba ta da wani kyau. Yana cikin yin gudu da tsohon nan akan mashin ɗin nan, sai tayar mashin ɗin ta ɗan taka wani dutse, inda kan mashin ɗin ya ɗan bauɗe ta rinjaye shi, inda tayar mashin ɗin ta ɗan taka wani dutse kan mashin ɗin ya bauɗe ta rinjaye shi, sai suka faɗi akan mashin ɗin. Amma dai Aliyu bai ji ciwo ba, sai dai ɗan tsohon nan ne ma da ya ɗan ƙurje a ƙafarsa. Sai dai wannan ma ɗan tsohon da ya ɗan ƙurje a ƙafarsa, har ma kuɗin shi duka suka faɗi. Amma bai lura ba, Har sai da Aliyu ya kai shi wajen da za shi. Bayan Aliyu ya sauke shi, sai tsohon nan ya laluba aljihun shi, ya laluba rigar shi, kamar da wasa fa bai ga kuɗi ba. Take fuskar tsohon nan ta canja, cikin yanayin damuwa ya ce, "Yaro, wallahi kuɗin nan sun zube, ko za ka taimaka ka mayar da ni can wajen na ga ko zan ga kuɗaɗe nawa a can, a saboda har ma kuɗaɗen da nake taƙama da su akan cewar na riƙo guzurina sun zube." Kafin tsohon nan ya gama rufe baki sai Aliyu ya ce, "Kut, wallahi tsoho sai ka biya ni kuɗina." "A kan me? Ni ne na ce ka ajiye kuɗin naka inda za su zube?" Sai tsohon ya ce, "Yaro, ka bi duniya a sannu." "A'a, a guje zan bi ta. Dalla kada ka raina min wayau mana." Sai tsohon ya ce, "Yaro, amma wallahi baka da mutunci." Sai Aliyu ya ce, "Eh, menene shi mutuncin? Ba ni da shi. Ai ni inda mutunci ma ya bi ni ban je ba. Ban ma san menene mutuncin ba. Ina yake? Kai hanyar da mutunci ma ya bi ni ban bi ta ba. A to, a bani kuɗi na kawai. Saboda neman kuɗi ne ya fito da ni daga garinmu, ba wai yawon yin taimako ba. A saboda haka ka san ma yadda za ka yi ka fito da kuɗi na ka bani." Nan fa Aliyu ya ƙara matsawa tare da cin kwalar rigar tsohon nan. Sannan ya ci gaba da mai rashin kunya. Har dai mutane suka tattaru a wajen nan. Bayan mutane sun taru suna sauraron yadda magana take, babu wanda bai yi Allah wadai da halin Aliyu ba. Sai wani mutumi mai ɗan kamala daga cikin mutanen nan da suka taru a wajen ya ɗauko kuɗin a aljihun shi sannan ya bai wa Aliyu. Bayan Aliyu ya ansa kuɗin nashi sai ya cika mawa wandon shi iska, ya buga mashin ɗin tashi sannan ya wuce. Nan tsohon ya ce, "Ya zubar min da mutunci na, Allah ya wadi da wannan yaron, kuma Allah ya nuna mishi daidai da shi." Nan fa mutanen wajen suka fara bai wa tsohon haƙuri akan cin mutuncin nan da Aliyu ya mai. Shi kuma tsohon buɗar bakin shi sai ya ce, "Ya tozarta ni da girma na da mutunci na da shekaru na, amma babu komai, Allah ya saka min." Take mutanen wajen suka amsa da cewar amin. Ali yana cikin tafiya akan mashin ɗin tashi, sai lokaci ɗaya kawai ya ji mashin ɗin tashi ta ƙara nauyi. Sannan kuma ko da ya ga wani fasinja yana tare shi daga nesa nesa, sai ya ɗan yi slow tare da neman fakawa a hankali, amma kuma sai ya ga fasinjan a ɗan tsorace ya ja da baya a hankali. A sakamakon ganin wata irin mummunar mata da ya akan mashin ɗin Aliyu. Sai Aliyu ya ce, "Ina za a kai ka?" Sai mutumin ya ce, "Baka ga wani fasinja ne da ka ɗauko a kai ba? So kake ka haɗa mu mu biyu? A ina ka taɓa ganin inda aka ɗauki mutane biyu daban-daban akan mashin?" Cike da mamaki sai Aliyu ya ce cikin ɓacin rai, "Kai dalla malam, kar ka rena min hankali mana, na yi maka kama da mahaukaci ne?" Sai ya buga tsaki sannan ya kunna mashin ɗin tashi ya ƙara gaba. Abu dai kamar wasa. Har dare kowa ya tare Aliyu, to hakan ne take faruwa. Tun yana mayar musu da amsa cikin rashin kunya, har ya zo ya fahimci cewar lallai akwai alamar tambaya akan wannan al'amarin. A haka a haka aka kwashe tsawon satuttuka, amma a kullum abu yana ƙara rincaɓewa. Nan fa Aliyu ya fara yin ladama akan abin da ya aikata. Ya tabbatar da cewar abubuwan nan da yake yi mawa fasinjojin da ya ɗauko, sannan kuma da yawan bakin da yake zagin shi, duk shi ya ja mai waɗannan abubuwan. Nan fa Aliyu ya fara komawa mutumin kirki, ya canja duka munanan halayensa, ya fara yin sallar dare. Nan fa Aliyu ya fara yin sallar dare tare da roƙon Allah akan ya yafe mai duka laifuffukan da ya aikata. Sannan ya fara gyara mu'amalar shi da mutane. Tunda ya fara yin wannan, sai ya ga abin da ke faruwa da shi da yanzu bai faruwa da shi. Kowa ya tare shi yana ɗaukar shi, ba kamar lokacin da ake cewa wai ana ganin wani akan a bayan mashin ɗin ba. Tun daga nan Aliyu ya sake canjawa, ya gyara halin shi, ya koma mutumin kirki.
Nan ne ƙarshen labarin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana like, ku yi mana share tare da comment. Na gode.
Sannan kada ku manta ku saka mana a comment section idan dai har kun taɓa ɗaukar mai mashin ya muku irin wannan rainin hankalin.